Your Excellency. Barka da yamma.
Kwamishina, ya abubuwa?
Wala alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ai ina jin an ce kai ne ka zo, sai na ce akwai magana.
Na'am. To, Your Excellency, ka ga gashi wannan gwamnati namu, kaga komai a bushe yake. Babu wani, ba komai.
Kwamishina, kai ma ka sha wuta kenan.
To, Your Excellency, ba dole sai ka tsakuro ka tsakuro mana muke mu ma yalwatawa ba.
To ai ka sha kuramin ka. Saboda kana gani da muka ji an sha wuta, ni ma na san account ya yi low. A labari. Sai ya ce to ai hikimar da za yi guda ɗaya ce.
To,
Sai muka ƙirƙiro hanyar samun kuɗi.
To, wace hanya ke ne, Your Excellency?
Na je na ce kwara a yi waccan gada, yawancin mutanen nan ba su yi ba. Ka ta fariyar gada za a yi a wajen gari.
To.
In aka yi ta wannan gada za a samu abubuwa, mu ma kuma za mu ɗan samu wasu abubuwa da za mu sa a aljihu.
To, Your Excellency, ai na ji a labarai an ce su za su yi kayan su da kansu. Me amfani mu je mu ciwo bashi, Your Excellency, a ce za mu zo mu yi gada? Bayan ga al'umma nan ba mu biya haƙoƙin al'umma ba na albashi, muna ta yanke musu albashi ba mu biya su ba. Ga 'yan makaranta ma da jarabawa su ba mu biya jarabobin su ba, su rasa mai na jarabawa su ta suke.
Gaba ɗaya baka da lissafi yanzu kai da abunka. Wai kai ka auna ka gani. In aka je aka tattara kuɗi aka biya albashi ko aka biya kuɗin jarabawa, me ye ribar ka? Me za ka samu? Ba abin da za ka samu. Ɗan percentage ɗin nan da za a ce za a samu ba za ka samu ba. Amma yanzu a lissafin mu da muka yi a wannan harka gada da ka sani muna da 20%, 20% da ya kai biliyan 4 da za mu samu a ciki. To in da shashanci sai mu rabu da wannan kuɗi ya kuma mu ringa yana wannan.
Wannan abu ma abun alfahari ne a gurinka? Kana tunanin mutuwa kuwa? Kana tunanin tsewa?
Kai.
To abubuwan da ka ne wa sai babu imani, babu tausayi a ciki. Ai da abin da zaka yi ka tausaya al'umma mana.
Kai, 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 kana fa ƙona min rai a rayuwarka. Kai na fuskanci ta cikakken mahaukaci ne kai.
Ni ne gaskiya ne, dole sai na faɗa.
Tashi ka fita, tashi ka fita. Dole ka fita.
Allah baka haƙuri. Ni ne gaskiya ne ban dina.
Allah ya Kai dai ba ɗan arziki ba ne.
A'a, ba A'a, ba dai mutanen arziki ba ne. Ba za mu dinga yi al'umma ta zama koma ba. Ba haƙƙin al'umma ma an gagara ba su. Kai a magana a ji a ciwo biliyoyin kuɗi a zo a zuba wajen ai gada. A mu biya mutane haƙƙin su mana.
Da ke ni, da ke ni.
Ba maganar duka.
Da ke ni.
Gaskiya ne ban fasa faɗa ba.
Bisa ka na ce ka zo ofis ka ki zuwa. Da ina sa security sun ci mutuncinka. Billahi lazi sa ka biyo ni gate house za ka yi mun iskanci.
Na shigo shi sa da ki zuwa ofis. Na zo mu haɗu anan. Duk abin da ma za a yi a yi.
Da ba dan kan cire ka a ce na yi rashin mutunci ba. Wallahi na cire.
Ya sai da mu cire juna ai. A ka sa na zo na zo na. Ai ya sai ne kai sai da mu cire juna.
Je ka.
Ah.
Tafi ka tafi.
Zancen banza.
Ni kake gaya haka?
An gaya ma.
Yana sa an ci mutuncinka. Ina wannan yaron ya in yi waya. Tun da ya mun wannan rashin mutuncin ya san da ni yake wallahi. Na'am. Na duk inda ina wannan shugaban 'yan daban nan. Wanda muka bashi shi wanda muka bashi mukami muka ce shi ne shugaban 'yan daba. Eh, a ɗauko ka gaya mai ya shiri, akwai wani kwamishina na in ba yana sa an daddatsa min shi ba, Allah ya tsinan albarka, wallahi yana sa an rugurguje min shi, ni ya ciwo mutunci. Oh, shi ma ɗan iska ne ko? Kai kai, wanda yake na tuna yana yaransa ne, shi ma na tuna yaransa ne, zai ga iskanci yasa yake ga ƙyale da shi. Siyasa muka fara da ni da shi, sai na mai rashin mutunci, wallahi na ci mutuncinsa.